Hedikwatar tsaro ta Najeriya ta bayyana sakamakon binciken da ta yi akan harin da aka kai wa Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno. Hedikwatar ta ce a binciken da ta gudanar ta gano babu gaskiya a zargin da ake yi wa dakarun soji da ake aiki a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan ko ƙoƙarin halaka gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum. Kakakin hedikwatar tsaron, Manjo Janar John Enenche, ya bayyana haka a tattaunawarsa da gidan talabijin na Channels. Enenche ya ce dole ne idan aka yi gwagwarmaya da maƙiya akwai abin da ake kira halayya da ɗabi'un maƙiya. Ta wannan fuska muka kalli harin, muka kuma gano cewar Boko Haram ne suka kai harin, kuma duk irin salo ne na yaƙin su. Bincike ya gano cewa maƙiyan ƙasa ne da ke yankin ne suke kai harin. Ina tabbatarwa mutane cewa babu maganar zagon ƙasa daga sojojin da ke aiki a yankin, don haka su yi watsi da zargin. Ina ƙara tabbatarwa jama'a cewa muna nan akan rantsuwarmu ta yin biyayya ga hafsan hafsoshi da kuma tsarin ƙasa na cewa za mu tsare ƙasar nan, in ji shi. Enenche ya kuma ce rundunar tsaro a shirye take domin kawo ƙarshen Boko Haram da sauran ƙalubalen tsaro a faɗin ƙasar.